Biyan buƙata, ka ji gaskiya, ku zo biɗar maganin gargajiya. Annur Islamic Medicine Center.
Sunana Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine.
Sunana Aisha Najamu.
Sunana Khadija Muhammad.
Alhamdulillah, dukan godiya ta tabbata ga Allah Subhanahu wa ta'ala. Ba za mu gushe muna farin ciki tare da godewa masoyanmu masu karɓar magunguna daga gare mu suna jin daɗi, musamman masu amfani da maganinmu da ya shahara da suna Masturbation Cleanser. Maganin da aka samar da shi domin magance matsala ta kankancewar gaba ko tsinkewar ruwan mani ko matsala na rashin ƙarfi ko kuma gaba ɗaya gabanka baya tashi sakamakon wata matsala da istimna'i ya haifar maka. Wannan magani namu na magance matsala ta rashin aihuwa. Duk wata nasara da wannan cibiya ta samu a duniya sanadiyar Masturbation Cleanser ne, domin magani ne da har yanzu babu kamashi. Lambobin yabo a koda yaushe da kuma godiya ga Allah da muke ji daga bakunan al'umma, wannan abin shi yake samu farin ciki, yake ƙara samu hoɓɓasa wajen ƙara inganta magungunanmu domin magance larurori daban-daban. Muna da ofisoshi a birnin Accra na ƙasar Ghana da kuma birnin Kumasi. Muna da ofis a birnin Kano, Lagos, Abuja, Jalingo, Daura, Funtuwa da kuma birnin Mina. Muna da ofisoshi a birnin Niamey, Agadas, Arlit, Difa, Tawa da kuma birnin Maradi. A yanzu haka wakilanmu na nan cikin birnin Tripoli da kuma Sabaha da kuma Misrata. Al'ummar ƙasar Saudiya, muna da wakili a nan birnin Makka, za ku iya samun magungunanmu a wurin shi. Al'ummar ƙasar Kamaru, muna da ofis a birnin Duwala. Masu fama da matsala na hawan jini ko ciwon suga ko ciwon hanta ko ciwon koda ko matsala na infection ko mai tsananin infection a jikin ɗan adam, masu fama da matsala na fibroid, wato ƙarin mahaifa wanda ke hana samun ciki ko ke sa yawan ciwon mara, mun tanadar muku ingantattun magunguna kamar yadda kuke gani domin raba ɗan adam da cutar da ke damun shi. Wannan cibiya muna hada idanuwanmu bacci domin binciko magunguna daga littattafai da kuma har hada su ta ɓangaren haɗa tsirrai da itatuwa da sake-saki domin samar da magunguna na gargajiya masu inganci. Za ku iya tuntuɓar mu ta waɗannan lambobi da muka saka na garuruwa da kuma ƙasashe daban-daban. Muna aiki na delivery service, a ko ina kake za mu iya aika maka da magungunanmu cikin yardar Allah Subhanahu wa ta'ala.
Da ikon Allah, Magaji ɗan Magaji, Alhaji Salisu, lamarin ka da bai.
Salamu alaikum al'ummar duniya. Sunana shine Ali Salisu Magaji ɗan Magaji. Ina mutanen da suke fama da matsalar rauni wajen mu'amala da iyalinsu? Zaka ga kana mu'amala da iyalinka baka ɗaukan wani lokaci mai tsawo, ko ka dinga ganin gabanka yana kankancewa yana komawa kamar yaro ƙarami, ko ka dinga ganin sperm ɗinka yana tsinkewa yana yin ruwa-ruwa, dinga ganin ƙuraje suna fita a gabanka, ko idan ka yi wanka ka dinga jin ƙaiƙayi. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalar istimna'i. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suka je suka yi test aka ce ƙwayoyin halittansu ba sa aiki kwata-kwata. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalar jijiya. Za ka ga kana tafiya takalminka yana cirewa ba tare da ka sani ba. Wanka ko fitsari sai dai ka yi a zaune. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsala na warin baki. Baya da haka ina ƙara kira ga iyayenmu mata waɗanda suke fama da matsalar sanyi. Za ki dinga jin wani abu yana miki yawo a cikinki kamar dutse, ko ki dinga jin wani abu na miki yawo a jikinki kamar tana, ko ki dinga ganin farin ruwa yana fita a gabanki, ko ki dinga jin zafi wajen mu'amalar aure, ko waɗanda suka samu dogon lokaci ba su samu ƙaruwa ba, ko idan an samu ƙaruwan ma zuwa wani lokaci sai murna ta koma ciki. Ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsala na cuta mai karya garkuwar jiki, ma'ana HIV. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da ciwon asma, hawan jini, sikila da ciwon siga. Ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalan basir mai tsiro ko ulcer. Baya da haka ina ƙara kira ga iyayenmu mata wayanda ƙirjinsu ya zube ya koma kamar na tsofaffi. Akwai mutanen da suke fama da matsalan ciwon ido da rashin bacci kwata-kwata, ko wayanda suke fama da ciwon kai, ko wayanda ba sa iya bacci kwata-kwata, ko wayanda aka musu sihiri ko sammu, ko wayanda kasuwancinsu ya taɓarɓare. Kar ka ce ka je nan ka je nan, ka yarda da Allah, insha Allahu za a dace. A jihar Kano za ku same mu a Airport Road by Ahmadiyya Junction, kusa da makabartan Christian. A jihar Jigawa za ku same mu a Hadeja kan titin zuwa Guru Kusa da Sakatariya. A jihar Sokoto za ku same mu a Angorogo, dab da gidan Sheikh Abubakar Jibrin. A jihar Kaduna za ku same mu a Saminaka, cikin Saminaka City Plaza, kusa da gidan Alhaji Ahmadu Zaki. A birnin tarayya Abuja za ku same mu a Wuse 2, daidai OT Carpet. A jihar Lagos za ku same mu a Aja, daidai General Bell. Mutanen jihar Adamawa za ku same mu a Arbado Square. Mutanen jihar Gombe za ku same mu a Kwanan Alheri. Ina yi wa mutanen Libya albishir na cewa mun buɗe cibiyarmu a Misrata, Travelers da Sabaha. Kar ka ce ka je nan ka je nan baka samu biyan buƙata ba. Sannan muna aika saƙonninmu a ko'ina a faɗin duniya. Na gode, sai Allah ya kawo.
Da ɗan magaja a gaishe ka.
Kullum jiki na yin ciwo.
Magaji ɗan magaja a gaishe.
Dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna. Dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, kun ganni dan gwamna. A dole a kalle ni, a dole ku dube ni, mata ma da sun gani, a dole ku saso ni. Dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna. Dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, kun ganni dan gwamna. Dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna. Dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, kun ganni dan gwamna.
Kin ce sunan ki Razika ko? Kin ce kina son ganina. Menene dalilin da yasa ke son ganina?
Saboda ina son ka.
Kina so na kuma? Dama kin sani ne har kike so na?
To kaf garin nan waye bai san ka ba? Ba kai ne shahararren ɗan damben nan da ake ta zancen ka a garin nan ba?
Eh, ni ne. Dama kina zuwa gidan dambe ne?
A'a, ni ba na zuwa gidan dambe. A gida ba a barin mu mu je gidan dambe. A gari kawai nake jin labarin ka.
Ke da kika ji labari na a wurin mutane baki san ni ba, baki taba gani na ba, kawai sai kice kina so na?
Eh, duk da ban taba ganin ka a gidan dambe ba, ai na sha ganin ka kana wucewa ta ƙofar gidanmu.
Oh, a nan kenan kika sani.
Eh.
Mun dan kwana biyu a garin nan. Amma tun lokacin baki ce kina so na ba sai yanzu?
Dama na daɗe ina so in gaya maka, amma kawai na rasa yadda za a yi mu haɗu ne.
Yau kuma gashi kin zo har inda nake. To amma ya aka kika san a nan nake da zama?
Tambaya ne aka nuna min.
To amma me yasa baki hakan tuntuni ba sai yau?
Saboda tsoro nake ji.
Tsoron me kenan?
Gani nake kamar idan na shaida maka ina son ka ba za ka karɓe ni a matsayin masoyiyarka ba.
Ba za a yi haka ba Razika. Ai duk wanda ya ce yana son ka, ai baka da kamar sa.
Na ji daɗin yadda ka karɓe ni. Ashe kai mutum ne mai sauƙin kai ba kamar yadda na ɗauka ba.
To amma da ya kike ɗauka na?
Ai na zata yadda ka shahara gurin dukan mutane a gidan dambe, haka kake doke mutane idan suka zo inda kake.
A'a, ni a wajen dambe kawai nake duka, amma in dai na bar wajen dambe ni mutum ne kamar kowa.
Gashi kuwa na gani ka karɓe ni a mutunce kamar ba kai ba.
Shikenan Razika, ba komai. To ina ne gidanku?
Kaga idan ka bi layin nan ka miƙe ƙarshen layin daidai kan kwana, to nan ne gidanmu. Sunan babana Malam Hashimu.
Na gode sosai. Zan zo har gida mu gaisa.
Ni ke da godiya.
Dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna.
Dan gwamna, dan gwamna.
Asiya, ni kon kin so ma bani labari akan abin da ya faru da Basma, ko baki ƙara ba? Me ya faru ne?
Ina baka labari, wallahi Basma wani tashin hankali ne ta shiga.
To me ya faru da ita kenan?
Wallahi wani gaye ne ya dinga mata barazana, wallahi barazanan ko kai in ka ganta sai ka tausaya mata.
Wane ne wannan kenan?
Wani gaye ne fa, wai shi kamar dan gona ake ce masa.
Dan gwamna.
Ko dai ka san shi ne?
Na san shi mana. Sosai ma.
A ina?
Mun haɗu da shi sosai a baya. Mun yi kes da shi sosai ma. Kwanaki kamar na taɓa baki labarin abin da ya taɓa faruwa da 'yar uwata wata Lari?
Eh.
To ai shine wannan gani nake baki labari akai.
Ai ko zan son haɗu da shi, da kwaranan ya gwammace kiɗa da karatu.
Kai, na raba ki Asiya. Wannan gayan kin san shi kuwa? Wallahi hatsabibi ne, bana fata wani abu ya haɗa ki da wannan gayan domin hatsabibi ne, shaidani ne. Kai, raba kanki.
Aha, har ta tafi ne?
Na sallame ta, ta tafi. Ai ita ce 'yan leƙen asirin Mina.
Kamar ya leƙen asiri? Yanzu wani ɗan yarinya har ta san tana da wanda za ta zo ta yi mana leƙen asiri?
Saboda na yi mata tambayoyi da yawa, duk amsoshin da ta bani gaba ɗaya babu gaskiya a cikinsu.
Ni ma fa tun da ta zo nake zarginta. Kawai dai ban gaya muku ba ne. Saboda a ƙa'ida irin wa'innan 'yan matan ƙauyen kunya suke ji su zo su samu saurayi su ce suna son shi.
Haka ne Lari, saboda bayan da za a yi yarinyar da take zaune a ƙauye ta biyo saurayi ta ce tana son shi, sai dai inda wata manufa.
Wannan yarinya na ga shiru-shiru da ita, igani ne uwa ba ta da wayan da Mina za ta sa ta taimata mata wannan aikin ko?
Dama na ce muku Mina za ta turo mana ɗan leƙen asiri. Ba lallai ba ne ta turo mana wanda muke tunani, sai kuma ga wannan yarinyar ta zo.
Gaskiya Diji, abin da mamaki.
Wannan babu wani abin mamaki. Ina da tabbacin wannan yarinyar daga ganinta informa ce.
To wallahi tallahi tim ɗinmu da ya fi ƙarfinta, babu abin da za ta iya yi da mu wallahi.
Kin san me? Yawwa, duk sanda za ta zo kan mu sake mu yi katobara, barantana mu saki baki ta ji zancen da ma za mu fita ta je ta ɗora a wani wajen, ko ba haka ba?
Akwai abin da ya kamata mu bari ta sani. Za mu yi amfani da ita don mu ga mun ɓata wa Mina lissafi. A ƙarshe ina mai tabbatar muku mu za ta yi wa aiki ba Mina ba.
Ah, to me kenan?
Za a fara yin dambe kwanan nan a ƙauyen nan.
Eh, ni ma na ji rannan a gurin gidan mai gari na ji ana faɗa.
Shi kin ji?
Wallahi na ji. Ko su waye za a yi damban da su wannan karan ma oho ya sani.
Yala wannan ɗan birnin ne zai fara.
To. Ko ma waye da in lokacin yayi za mu gani.
To, Allah ya nuna muna lokacin.
Jummai.
Na'am.
Kin san me?
A'a.
Ki tafi. Na yi mantuwa a gida. Ki je zan taho.
In tafi kuma? Sai da muka kusa zuwa?
Dan Allah ki haƙuri, ke dai kake damu, mantuwa ne. Ba dai na ce zan zo ba, kawai ki je zan zo. Sai na taho.
Razika.
Na'am Mina, ina wuni?
Ba mu da lokacin gaisuwa. Yi sauri ki faɗa min abin da yake faruwa.
Na haɗu da mutumin ki ai, kuma har mun yi magana, na gaya masa duka abin da kika ce in gaya mishi.
Da kyau Razika. Me ya ce?
Ya yi na'am da zance na kuma ya karɓe ni hannu bibbiyu, har ya ce ma zai zo gidanmu.
Kin yi ƙoƙari Razika. Amma kin tabbata abin da ya faɗa a fili shine a cikin zuciyarsa?
Eh to ina zaton haka, tunda dai da na je ban ga wani alamar rashin yadda a tattare da shi ba.
Shikenan Razika. Tunda ya ce zai zo gidanku, to mu ɗan jira mu gani. Idan ya zo shi kuma duk maganan da kuka yi, ni kuma zan gaya miki dukkanin tambayoyin da zaki min domin samun amsa a gurin shi.
Insha Allahu Mina, zan yi duka abin da kika ce.
Kina ji Razika?
Zan tura miki kati yanzun nan, amma don Allah ya kasance wayanki akwai caji.
To shikenan Mina, na gode.
Na gode.
Lari, kawai ki je. Za mu nemi hanyar da za ki bar gidan mai gari ki koma gidan su Ladidi. In kuma da wani abu kawai ki kira ni a waya za sai mu yi magana.
To bari ki je na gaya miki, ki yi hankali da ɗan gidan mai garin nan, yana da mugun shegen wayo. Ni wallahi ma Allah lokacin.
Na san yadda zan yi da shi.
Shikenan je ki. Je ki ki dai hankali da shi, yana da shegen wayo. Diji. Wannan yarinya fa wani lokacin.
Da Allah babu komai. Yayi me yasa kake irin wannan? Haba.
Maryam.
Na'am Sakna, ina jin ki.
Kin san me ke bani fargaba a makarantar nan?
A'a, sai kin faɗa.
Dr. Sambo, babu abin da ke ɗaga min hankali kamar yadda yake kada mutane a jarabawa.
A baki kuwa. Me na faɗuwar gaba? Addu'a kawai zaki. In Allah yadda babu abin da zai faru.
To, Allah ya amince.
Amin ya Allah.
Kin san me?
Sai kin faɗa, ban sani.
Ni fa gani nake in karatun nan ba zai yiwu ba, zan yada shi kawai in je in yi aure na.
A'a, wane ya da karatu? A'a, ki yi haƙuri kawai, karatun nan shine kawai za a yi. Ki yi addu'a, in Allah yadda komai zai yi daidai.
To insha Allah, Allah ya amince.
Amin ya Allah.
Dauda, ya zama dole daga yau ka fara shiri domin zuwa gidan wasa ka yi wasa. In baka je ka yi damba ba, mutane na fahimci za su fara surutu, su san akwai abin da ya kawo mu garin nan ba fa damba ba.
Kamar ya, wai kai dan Allah Ɗahiru so kake ka ja min masifa? So kake lallai sai na je na yi damban nan? A je a make ni? Yanzu kai ka fi so na mutu?
Dauda, ya kamata a ce ka fahimta, ni fa an riga da an ga dambe na. Kai ba a ga dambanka ba, ana so a ga salon takun dambanka, kai ya kamata a ce yanzu kai damban nan.
A'a, ko da muka zo garin nan dama a yaron ka na zo. Kai ne ɗan damba, ni nake riƙe ma kaya, ko baka lura ba ne ne? Nake ziga ka har ina shiga ina tsalle.
Kaga, Dauda, maganar gaskiya, in har ba za ka yi damban nan ba, kawai ƙara ka koma gida kawai, saboda ni zaman ka ba shi da wani amfani a gurina.
Kamar ya zama na ba shi da amfani, kai yanzu duk ƙoƙarin da nake yi baka gani?
A'a, ƙoƙarin me kake? Babu wani ƙoƙari da kake. Kai da sai dai kullum ka zauna ka miƙe ƙafa ka kama abinci kai ta ci. Ƙoƙarin da kake yi kenan kawai na ci.
A'a, to me kake so na yi idan ban miƙe ƙafa na huta ba? Mutuwa kake so na yi?
A'a.
Mutum ya zo duniya in bai huta ya ji daɗi ba me zai yi?
To in banda abinka, in baka je damba ba, mutanen da suka soke mu koran mu za su yi, su ce baka da wani amfani.
A yauwa Ɗahiru, ni ma irin ta taka zan yi. Kawai in samu mutum mu haɗa baki in ɗan bashi ɗan wani abu, ko ba haka ba? Ka gane, ni ma sai mu haɗa baki kawai sai in doke shi. Kaga shi kenan mun yi nasara.
A'a, wannan ai ba wata matsala ba ne ba. Ai in kana da kuɗin da zaka iya siyan wasa, ai fa lillahi hamdu. Kaga duk yanda muka yi da mai ankwa, muka yi magana da shi, muka yi ciniki, na bashi kuɗinsa na bige shi. In kuma ba za ka iya ba, to in kuma za ka iya, ga fili ga mai doki. Wannan ya rage naka.
Ah, wai wannan ba maƙina nake yawo da shi ba? Haba, ni ba gaskiya tsakani da Allah. Anya ba yanke zan yi ba kuwa? To ai na yanke kuma ka in je in haɗa, tunda 'yan damben nan kasa kasa ake yi. Ka in je kuma in riske in haɗa gidan da suke ciki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Barka da zuwa cibiyar Almubaraka, cibiyar da ta ƙware wajen kawo muku magungunan HIV da na sikila.
Gambo Karmami mai magani.
Mai maganin kanjamau ya sha shi bai tashi ba.
Jama'a assalamu alaikum. Ya Allah, kamar yadda ka saba bani, ina roƙonka ka ƙara bani kafin kowa ya bani. Ni Gamba a har kullum da rabo nake amfani. Shi yasa duk wanda na baiwa wannan maganin na HIV da na sikila yake warkewa har ya bai wani labari. Wannan maganin na HIV da na sikila shi yake tallata kansa, ya sai da kansa, har ka sha ka yi amfani da shi har ka bai wani labari, kai kuma kai karo da shi a midiya ina yaɗa shi. Babbar hikimar mai cewa ka bashi rabin kuɗin maganin HIV, idan ka warke ka cika masa. Idan ya gama baka maganin, da kansa yake siyo kayan gwaji Ya ja jinin ka ya rubuta ya ce ka warke. Kar ka yadda idan ya gama baka maganin ya gwada ka a karan kansa. Hasali idan ka gama shan maganin HIV a cikin kwana 60, to sai ka yi gwaji sau uku za ka tabbatar da maganin ya maka amfani. Jama'ar da suka karɓi wannan maganin na HIV wanda Sarkin Aska Abdullahi ya gadar mu ne, dalilin jin daɗin da suke miƙo gaisuwa gare shi. To iya amsawa nema ba abin da zan ce muku sai dai godiya. Hasali duk inda maganin HIV yake, idan aka sha ƙasa da wata 3 da kwana 9 ba a taɓa warkewa. Sanin adadin lokacin da ake sha ake warkewa sai an sami ma ake sani. Bayan maganin HIV da ne maganarsa, shi kuma wannan maganin cutar sikila kaɗai yake ƙonewa. Duk tsananin cutar sikila a jikin mai ita, ko yaro ko babba, ko mun tsananin daɗewar sikila a jikin mai ita, in ya sha wannan maganin zai ratsa jininsa ne da ɓargonsa ya fi tsarar da sikila da yardar Allah. Wannan maganin yana taimakawa mai jini AS, yana ratsa jininsa da ɓargonsa. Albarkar Annabi da Alƙur'ani, in har ya amfani da shi, maganin yana ratsa ɓargonsa da jininsa, jininsa ya koma AA da yardar Allah. Maganin ba da zartsi, gahi ba da bauri, maganin mu ba da ɗaci. Wannan jarka guda ɗaya a yanzu naira 15,000 ce wannan jarka guda ɗaya. Amma mai cutar sikilar sai ya faɗa mana adadin daɗewata, za mu gaya masa adadin robobin da zai amfani da su. Kuma duk inda kake a cikin state 36 na faɗin Najeriya, muna da wakili na dindindin. Idan ka buƙace shi za ka same shi. Babban adres ɗin da aka haɗa wannan maganin na HIV aka tace shi yana a jihar Kano, Gabasawa Local Government, Karmami Town.
Alamin Islamic Center, kuje tabbas suke gaba.
Assalamu alaikum. Sunana Aminu Suleiman, shugaban cibiyar Al'amin Islamic Medicine. Cibiyar da ta shahara wajen kawo muku ingantattun magunguna bisa tsarin addinin Musulunci. Musamman maganinmu Masturbation Flush Out. Wannan magani yana magance lalura ne ga wanda ya aikata istimina'i, wato wasa da hannu don biyan buƙata. Yana fama da matsaloli irin su kankancewan gaba, fitan faruruwa, rashin sha'awa, tsinkewar maniyi, kurajen gaba, kai hatta ma da rashin haihuwa. Ana amfani da shi ne tsawon sati 2 da kwana 3.
Ina 'yan uwana mata wanda ciwon sanyi ya daɗe yana damun ku, fitar farin ruwa, rikicewar al'ada, jin zafi lokacin kwanciya, ciwon mara, ku zo ku wannan cibiya ta tanadar muku da ingantaccen maganin ciwon sanyi.
Wannan cibiyar tamu bata tsaya nan ba, ta tanadar muku maganin HIV. Haƙiƙa cutar HIV ba ta da magani ga wanda suka yadda babu maganinta, amma cutar HIV tana da magani. Wannan magani za a yi amfani da shi tsawon wata 2 da kwana 3. In Allah ya yarda za ka samu biyan buƙata ka warke daga ciwon HIV ga baki ɗayansa. Ina masu fama da matsalar jinnu ko sihiri, yawan faɗuwan gaba, ɓacin rai, firgici, wani za ka ga yana yawan mafarke-mafarke. Jinnu yana haifar da irin wannan matsala. Ina masu fama da matsalar hawan jini, ciwon ƙoda, sikila, hanta, hepatitis B ne da kai, C ne, A ne, in Allah ya yarda wannan cibiya ta tanadar muku ingantattun magungunan da za ku yi amfani da su. A Kano muna nan a Na'ibawa Zaria Road a Ta Plaza opposite Taj Bank. A birnin Kebbi muna nan a Rafin Atiku Royal Plaza kusa da majalisa, shago mai namba 11. Ina mutanen Nijar? Muna nan a Niamey, Zandar, Maradi da kuma Agadas. Mutanen Libya za ku iya samun wakilanmu a Tripoli da Misirata da birnin Sabaha. Ina mutanen Ghana? Za ku iya samun mu a Accra. Mutanen Kamaru za ku iya samun mu a Duwala. Wannan cibiya za ta aika maka magani a duk inda kake a faɗin duniya.
Alhamdulillah, muna kara godewa Allah Maɗaukakin Sarki akan irin nasarar da yake ba mu wajen warkar da masu fama da cutar HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ko shekara nawa ya yi a jikin mutum, cikin ikon Allah, cibiyar Sha'aban, Allah ya ba mu baiwar da za mu baka magani za ka warke cikin kankanin lokaci. Hakanan kuma cibiyarmu ta shahara wajen ba da maganin istimna'i. Istimna'i wato masturbation, wasa da al'aura, hakan yana haifar da matsaloli ne kusan guda 20 a jikin ɗan adam. Ga kaɗan daga cikin irin matsaloli da yake haifarwa. Akwai matsala ta kankancewar gaba, Matsalar rashin haihuwa wato low sperm count, rashin ƙarfi, saurin inzali, ciwon baya, yawan mantuwa da yawan kasala su ne kaɗan daga cikin irin illolin da yake haifarwa ga jikin ɗan adam. Hakanan kuma muna da ingantaccen maganin ciwon hanta wato hepatitis A, B, C, duk muna ba da maganinta wanda ake warkewa zuwa kwana 20 kacal cikin yardan Allah. Cibiyar Sha'aban muna da ingantattun magunguna da ya kama da ciwon suga da kuma ciwon hawan jini da kuma ciwon koda da dai matsala ta farfadiya ko kuma matsalar iska, sammu, ko kuma mata da suke bukatan haihuwa suka rasa haihuwa wajen matsalar fibroid. Duka muna da ingantaccen maganin sa wanda muke bayarwa kuma a warke. Masu fama da matsalar istimna'i wato masturbation, muna da magani ta musamman wanda muka haɗa ta wanda muke kiranta da masturbation smooth. Cikin ikon Allah, wannan magani da muke bayarwa na masturbation smooth, idan kuka yi amfani da ita, takan warkar da dukkanin cututtukan nan baki ɗaya. Cibiyarmu tana da ofisoshi kusan guda biyu a faɗin Najeriya, kuma muna iya aika maganinmu zuwa duk inda mutum yake a faɗin duniya cikin yardan Allah. Za ku iya tuntuɓar mu a babban ofishinmu da ke nan garin Maiduguri, Borno State Tailoring and Fashion Plaza, Mafoni, opposite Kanem Hospital, a saman Beni, shago mai namba 11, ko kuma cikin garin Kano, Zoo Road, ƙarshen gadon dangi, SKY Plaza, a shago mai namba 70 a saman Beni. Cibiyar Sha'aban, da Allah muka dogara a koda yaushe wajen warkar da cututtukan da yake damu.
Ina fata dai ana fahimta ta, kuma an zo wata gaba da ba a gane wani abu ba a iya tambaya ta. Amma dai manufa da sanin tarihin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da waɗanda suka kewaye da shi lokacin rayuwarsa shine a kwaikwayi ɗabi'unsa da kuma abubuwan da ya ba da umarni da hani. Ba kawai a ji kenan a kai ai mamaki, ba shine manufa ba. Jiya ce take taimakon yau da gobe yadda za a rayu. Saboda haka in an gaya muku ga abin da annabi ya sallallahu alaihi wasallam ko ga abin da ya ce a yi, to shine mutum ya riƙa ɗauka ɗaya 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 kafin wani lokaci ya tara da yawa. To abin da ake da buƙata kenan. To ma'aiki sallallahu alaihi wasallam sanda aka haife shi, an haife shi yana maraya. Kun san a musulunci fa idan uwar mutum ta mutu yana jinjiri ba maraya ba ne, sai ubansa ya mutu. Wa alaikum salam.
Ana sallama da Ladidi.
In ji wa?
Ni ma ban sani ba.
To ka ce tana zuwa. Eh. Kun yi alkawari ne da wani dama zai zo gida?
A'a, ni ma baba ban san kowa ba.
Ba wanda kuka yi alkawari da shi?
Ban yi alkawari da kowa ba.
To kun ji abinda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, abu ɗaya tal cikin kalmominsa ya ishi mutum ya riƙe a rayuwarsa ya zama cikakken mutum. Ɗaya tal. To bare in ka tara da yawa. A musulmi ba iri ɗaya ba ne, iri ɗaya ne a imani, la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, sallah da azumi da zakka, amma a ayyuka akwai mai daraja ta ɗaya, akwai mai ta biyu, akwai mai ta uku. Yawa, ina gajiya? To madalla. Kai ne ka tura a kira 'yata?
Eh, ni ne.
To gashi kuma ban san ka ba.
Eh, gaskiya baba ba za ka san ni ba saboda ni baƙo ne.
To daga ina kenan?
Eh, daga birni nake baba.
To me aka zo yi kenan?
Eh wallahi baba, ni ɗan damba ne. Mu ne wanda muka sauka a gidan Amadu.
'Yan dambe? To haka ne. To wato kai ma kenan sana'ar ka damben ko?
Eh baba, haka ne, ni ɗan damba ne amma ban ɗauke ta a matsayin sana'a ba. Kawai ina yi ne nishaɗi haka, amma ina da sana'a ta a gefe baba.
To yaro, da za ka yi haƙuri da ne maka 'yan nasiha. Shi wannan damben a matsayin sana'a gare ka kana saurayi, ina ganin bai kamata ba. Saboda ita hanya ce ta tsautsayi. Shi kuma yin damben ganganci ne. In ku ana ganganci to wata ranku sai an haɗu da matsala.
Gara ka nemi wata sana'a ka riƙa yi, ina ga zai fi.
Eh, haka ne baba, ni ma wai ban ɗauke shi a matsayin sana'a ba, ko da yaushe addu'a nake. Ubangiji Allah ya canza min sana'a.
To alhamdulillah, to Allah ya ma albarka.
Amin amin.
Allah ya ma albarka. Zan turo Ladidin.
To shikenan baba, na gode. Allah ya saka da alkhairi.
Alhamdulillah, yawa. Yawwa, yawwa. Bismillahil karim. Ladidi, wannan mai sallaman wani mutum na mamanta sunan da ya faɗa, amma ya ce wai shi ɗan damba ne. Kin san da zuwansa?
A'a, ban san shi ba gaskiya, amma jiya wani ya zo muna cikin magana da shi sai Mina ta zo. To ina ga shi ne ya dawo.
To ina tsammanin shi ne. To na dai gan shi da ruwan mutunci da ganin ƙimar mutane. Amma ba don haka ba, ke kin san tarbiyyar gidan nan. Ba na son mutane su riƙa zuwa ba tare da na sani da izini na ba. Amma tunda na ga yana da mutunci, ki je ki saurare shi, amma kar ki daɗe.
To shikenan.
Je ki. Uwa ne.
Na'am malam.
Zamanin nan ya gurɓace sosai. Duk mutumin da yake da 'ya'ya, kuma musamman a ce mata ko kuma akwai mace, to akwai ƙalubale.
Gaskiya ne.
Ya, ana iya zuwa har ƙofar gidanka a zuwa ɓata maka tarbiyyar da ka daɗe kana yi ta shekara da shekaru. Don haka kar ki riƙa dogaro da komai sai ni ne zan gani in yi magana. Ba na nan mafi yawan lokuta, na tafi neman abinci, ke ce a gida da ke da ita. Duk abin da kika ga yayi daidai da a ba da umarni ko a hana, to ki yi, kar ki riƙa dogaro da ni kaɗai.
Gaskiya ne malam, Allah ya shirya mana zuriya.
Amin.
Sannu.
Yau sannu. Ya kike?
Lafiya lau.
Ai na tura yaro ya kira ki. Yaro ya ce min kina zuwa. Na ɗauka ma zan ga kin fito, sai na ga baba ya fito.
Kwarai da gaske, duk wanda ya zo gida ne mana, baba in dai yana nan yakan fito ya ga ko wane ne.
Gaskiya Ladidi, babanku mutumin kirki ne. Da ana samun iyaye irin babanku, yanda za su dinga sa ido akan tarbiyyar 'ya'yansu. Na ji daɗi gaskiya haka.
Kwarai da gaske, haka halin babana yake.
Da Allah ki yi haƙuri, jiya muna cikin magana sai ga Mina. Da Allah ki yi haƙuri, za ki ji wasu maganganu haka ko? Ba wani abu ba ne ba. Dama akwai wani abokina wanda suke soyayya a da suka ɗan samu matsala. To shine kin san dai mata da kishi, shine abin ya shafe ni.
Amma ni kuma ba haka ta gaya min ba.
Na san ai ba za ta gaya miki gaskiya abin da ya faru ba. To dama ai ba wani abu ba ne ba, ta wuce kawai.
To ai dama ku maza haka kuke, da kai da abokin naka duk halin ku ɗaya.
A'a, gaskiya ba haka ba ne ba. Ni gaskiya na fita daban a cikin mazaje, saboda ni in ina son mace ba zan taɓa ƙoƙarin yin abin da zai ɓata mata rai ba.
Ok? Au, za ka yi kanka kenan.
Ba yaban kai ba ne ba, gaskiya kawai na gaya miki.
Allah ya sa hakan ne.
Amin summa amin.
A'a, ina kin fito ne?
Na fito.
Ita.
Zan je gidan su Gudi barkan haihuwa, surkunta ta haihu.
To a gaishe da su.
Hajiya, ina ne?
Lafiya lau.
An yi lafiya? Ladidi, wannan mahaifiyarki ce?
Mm, mahaifiyata ce.
Amma Ladidi, dan ba za ki damu ba, zan miki wata tambaya mana.
Ina jin ka.
Ladidi, amma na ga baki kama da mahaifanki ba. Da gaske su suka haife ki?
Wannan wace irin magana ce? To wa kenan ya haife ni idan har ba su suka haife ni ba? Ina da wasu iyaye ne bayan su?
Ki yi haƙuri, dama na san dole ranki zai ɓaci. Na san duk mutumin da ya kalle ki ya kalli iyayenki, ya ga ba ku yi kama ba, dole zai yi mamaki.
To ai duk wanda zai yi mamakin sa sai je ta yi mamakin sa. Ni dai su suka haife ni kuma su ne iyayena, kuma ban da wasu da suka fi su.
Ni kuma kin ga kamannina kama nake da mahaifana. Sai dai kawai na fi kama da mahaifiyata. Mahaifiyata fara ce, sai dai babana ne baki.
Ashe lamarin Ubangiji haka yake, ba yanda baya ikonsa.
Ya kamata in zo in koma.
Tunda mun gaisa. Amma yanzu yaushe kike son ƙara dawowa?
Kana buƙatar sake zuwa wajena ne?
Ƙwarai kuwa. Ai daga yanzu har zuwa ranar da zan bar garin nan, ai kin dinga gani na kenan har sai kin kore ni.
Gaskiya ne, amma fa na gode.
Ku ne 'yan gari. Zan koma gidan Amadu shugaban 'yan dambe. Da Allah ta wace hanya zan bi?
Oh, za mu iya zuwa yanzu sai in raka ka.
To godiya nake.
A dole a kalle ni, a dole ku dube ni, mata ma da sun gani, a dole ku saso ni. Dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna. Dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, kun ganni dan gwamna. Dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna. Dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, kun ganni dan gwamna.
Wani abu ne kawai ke yawa a zuciyata.
Kamar me?
Kawai ba zan iya cewa gashi ba, kawai sai in ji irin haka. Irin a cikin zuciyata. Yawwa shi.
Nan hanyar za ka miƙe, idan ka je ƙarshen layin to za ka hangi gidan.
A'a, ba zai yiwu ba fa. Na gaya miki ta wannan hanyar na fi ganewa. Kar ki sa in ba hanyar da zan je in ɓata.
Ta ya za ka ɓata? Ƙauyenmu ne fa. Na san ko ina. Don haka ka bi ta nan shine mafi sauƙi. Idan ka bi ta nan ko za ka wahala, ba ruwana.
To magana gaskiya ni ba zan gane ta nan ba, kawai ki banni ta inda nake so in bi saboda ta nan ne zan gane.
To shikenan, ni dai na barka lafiya.
To shikenan, na gode.
Ba na gode.
Ki kula min da kanki.
Kai ma ka kula min da kanka.
Na kula.
Kai. Wannan gayan ba shi ba ne muka yi magana a activities ɗin biki da shi? To me haɗinsa da wannan baiwar Allah? Kai.
Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Barka dai.
Barka dai. Barka
gida. Da Allah waye Faisal?
Lafiya ne kake neman shi?
Dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, kun
Sunana Alhaji Imran. Mai kamfanin Imran Renting and Services.
Dan gwamna, dan
Na ji kuna da biki wannan satin. Shine na zo in tallata muku services ɗinmu in kuna buƙata.
Dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, kun ganni dan gwamna.
Nawa kuke ba da MC?
Da Hausa ko da Turanci?
A haba dai, ai da Hausa za mana tunda dukan ma Hausawa ne ko?
To amma per day kuke so ko kuma till down?
A kawai per day muke so. Tunda ai ba kwana za yi ba.
Night kawai. Domin iya wajen dinner ai in ya zo ya isa ko? Shi ne kawai don iya dinner kawai maka ya isa.
A 250,000 muke bayarwa. Sannan mu za mu zo da MC kuma sannan mu zo da kayan sauti. Sannan kuma in ma kuna buƙatar hall muna ba da hall.
To me yasa zan gan shi da Ladidi? Me kuma ya kawo shi ƙauyen nan?
Sassauci Islamic Medicine kullum muna bincike cikin littattafan addinin Musulunci domin binciko muku ingantattun magunguna da suka yi daidai da matsalar da suke damun ku a halin yanzu. Musamman masu fama da matsala na masturbation, ma'ana istimina'i. Istimina'i shine wasa da al'aura domin biya wa kai buƙata, yana haifar da illoli a jikin ɗan adam kamar haka. Yana haifar da ƙanƙancewar gaba, sa'an nan yana haifar da saurin inzali, sa'an nan yana haifar da fitar farin ruwa, yawan mantuwa ko kuma fitsari akai-akai, sa'an nan yana sa bugun zuciya ko rashin riƙe hadda. Idan ya yi ƙarfi a jikin ɗan adam yana hana shi haihuwa. A cibiyar Sassauci idan ka zo muna da ingantaccen maganinsa da za mu haɗa maka, ka yi amfani da shi cikin sati 2 zuwa 3, ka yi flushing ɗinsa gaba ɗaya bi iznillah.
Ga 'ya'ya mata yakan haifar musu da rikicewar al'ada ko kuma jin zafi lokacin saduwa. Sa'an nan yakan hana 'ya mace aihuwa, sai ka ga an yi aure shekara da shekaru ko ɓatan wata babu. To muna da ingantaccen maganin istimina'i wanda muke bayarwa a yi amfani da shi a rabu da matsalar cutar bi'iznillah. Sa'an nan muna da ingantaccen magani na ulcer ko kuma na infection, ma'ana sanyi, ga kowane irin halitta na ɗan adam. Cibiyar Sassauci muna da rassa kamar haka. Babban ofis ɗinmu yana nan a cikin garin Kano. Sa'an nan muna da ofis Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto, Maiduguri tare da ƙasar Nijar. Sa'an nan muna da ofis a cikin ƙasar Abidjan, ma'ana Cote d'Ivoire, da kuma ƙasa mai tsarki wato Saudiya, da kuma ƙasar Libya da Benin. Sa'an nan muna tura saƙon maganinmu a ko'ina kake a faɗin duniya cikin awa 24 saƙonka zai isa gare ka bi iznillah. Sa'an nan cibiyar Sassauci duk ofisoshinmu ba mu da ofis a ƙasan Bene sai saman Bene. A kiyaye, mun gode sosai.
Cibiyar Alkausar Islamic lallai sun za.
Assalamu alaikum jama'ar duniya baki ɗaya. Mun sani cewa kowane irin ɗan adam akwai irin baiwar da Allah Tabaraka wa ta'ala ya halicce shi da ita. Cikin iko na Allahu tare da yarjewa ta sa ya bawa cibiyar mu ta Alkausar dama wajen sarrafa muku magunguna, musamman ɓangaren cutar HIV. A ƙarƙashin wannan cibiya tamu ta Alkausar.
Ana iya mallakan miji ne ta hanya biyu kacal ba tare da bin boka ko kuma malam ba. Imani da Allah tare da cibiyar Alkausar domin tabbatar da kyakkyawar zamantakewar aure. Ta hanyar amfani da magungunar infection, sanyi da kuma sanyin mara, gyaran jiki da kuma sauransu. Sannan muna albishir ga masu matsalar haihuwa, ku ce alhamdulillah. Domin Allah ya sanar da mu yadda za mu ba ku magani ku sha cikin izinin Ubangiji, ko da ya kai shekara nawa ba tare da haihuwa ba, za ku samu haihuwa.
Ingancin magani yana cibiyar da ta san inganci kuma take sarrafa maganinta a cikin inganci, wato cibiyar Alkausar. Kuna yawan zazzaɓi da saurin jin kasala a cikin jiki, disashewar gani da kuma saurin inzali ga masu iyali, ƙanƙantan al'aura da kuma ɗaukewar sha'awa. Wa'annan kaɗan kenan daga cikin illolin cutar istimina'i. Mun sake zurfafa nazari wajen inganta maganinmu na cutar istimina'i da zai warkar da duka mai ɗauke da lalurar, sannan ya zama tamkar bai taɓa kama da wannan lalurar ba da izinin Ubangiji. Ga masu neman babban ofishinmu, muna nan a cikin garin Kano, Zoo Road, Hausawa, Sabon Titi, shago mai namba 1 saman Bene. A cikin garin Kaduna muna kan titin Yakubu Gowon cikin Santara Plaza, opposite da Mangal Plaza, kusa da UBA, shago mai namba C10 saman Bene.
Cibiyar Alkausar Islamic lallai sun zagaye duniya.
Idan ana maganar wanka ba a ɓoye na cibi. Haka zalika idan ana maganar zahiri, gaibu kuma a barwa Ubangiji. Ku daina kacici kacici wajen zaɓen manhajar da ta dace da ku domin samun sauƙi da rahusa da kuma sauƙin rayuwa. Billsops sun kawo muku sabon tsarin da za ku riƙa siyan data akan ₦210 kacal akan kowace 1 gig. Haka zalika za ka iya converting airtime to cash, ma'ana za ka iya mai da kuɗin layinka zuwa bankinka duk a cikin manhajar Philosophes. Za ku iya siyan katin waya duk a ciki, sannan kuma duk waɗanda suke so su jona API za su iya jona domin a ba su data akan farashi mai sauƙin da za su samu riba.
Ku shiga Play Store ku yi downloading domin karɓar roman garaɓasa.
Bilisop shine zaɓina. Bilisop shine zaɓina.
Bilisop zaɓina zaɓin ku.
Bilisop shine zaɓina kuma shine zaɓin ku.
Kada ku bari hakan ya wuce ku, ku biyo mu.
Ladidi!
Ashe kai ne?
Ni ne Ladidi, ya gida?
Lafiya lau.
Daga ina haka?
Wallahi na je nan baya ne.
Can baya ina baya da suna?
Kai da baka san ko ina a garin nan ba, to ai ko na gaya maka ma ba sani za ka yi ba.
Ladidi, ki sa idon ki a idona. Me yasa yanzu ba kya son gaya min abu kike min ɓoye-ɓoye?
Amma me kake nufi da haka?
Na ganki da wani gaye kina mai kwatance. Waye shi? A ina yake?
Oh, wai wannan gayan? Ashe ka gamu.
Ya ba zan ganki ba? Na jira ne ki sallame shi sai in zo mu magana da ke.
Kaga, ba abin da yake tsakanina da shi. Irin baƙin nan ne 'yan dambe da suke zuwa, to shine suka zo garin nan yin dambe.
Dan ba kika ci?
Eh mana, ɗan dambe ne.
Ba dai wannan gayan ba. Domin shi na san shi. Shi da yake kula da harkokin biki yana ba da hall hall. Ya za a yi a ce shi ɗan damba ne? Wannan sunan shi Imran. Na san shi ba ɗan damba ba ne.
Gaskiya a'a, ba wannan ba ne. Domin wannan sunan shi Ɗahiru ba Imran ba.
Ɗahiru? Kai, da sake wannan sunansa Imran. Kuma lallai shi ne. Ba su da kawai shi ne, ba ma wani waye, shi ne kawai.
Gaskiya wani ka sani mai kama da shi, amma wannan dai ɗan damba ne.
Yaushe zo garin nan?
Sun zo tun sati 2 da suka wuce.
Ke ya aka kika san ɗan damba ne?
Na san ɗan damba ne saboda sun yi wasa a garin nan kuma har mun je kallon wasansu kuma har ya kayar da wani.
Ina yake zaune a garin nan?
Akwai wani gida da ake saukar da baƙi masu yin dambe in sun zo garin, to ana suka sauka.
Ai ko dole ba zan bar garin nan ba sai na yi face to face da shi. Don tabbas shi ne wanda nake tunani.
Amma me yasa kake so ka gan shi?
Ba komai. Kawai so nake in tabbatar da shi wanda na sani ne ko ba shi ba ne.
Hakan ba laifi ba ne.
Idan ba za ki damu ba, mu je a can baya ne fakin. In ɗauke ki mu ƙarasa da ke gida.
Ah, ka yi haƙuri. Yanzu ma idan baba ya zo ya same ni a tsaye a waje, ba zai ji daɗi ba. Zai min magana. Yanzu in je gida, an jima sai ka zo gida sai mu yi magana.
Shikenan. Ki gaishe min da mutanen gidan.
To za su ji.
To me ya haɗa wannan da dambe? Ba zai yiwu ba. Ne ba.
Wayyo Allah na. Wallahi zazzaɓin nan damuna yake yi. Wayyo ni a kai na binne. Me ma yasa na zo nan? Anya ba canjin ruwa ba ne kuwa? Shi kuma gashi har yanzu bai zo ba. Wayyo Allah na, sanyi nake ji sosai wallahi.
A'a, a'a, a'a. Dauda. Dauda.
Eh?
Me haka?
Wallahi zazzaɓi ne yake ta damuna.
Wannan ƙarya ne, lafiyar ka kalau. A wannan zubar da mutunci ne. Kawai saboda baka so kai damba shi yasa kai wannan shirin. Amma ƙarya kake yi wallahi.
Wallahi na fi ka san na yi. Yau Ɗahiru, dama kai nake jira ka dawo. Dan Allah ba ni da lafiya, a kai ni binne. A samu mota shata a tafi da ni gida.
Saboda me sai da ka bari an gama gaya wa duk gari an ɗauka an yi shela za ka yi dambe ko ka zo ka ce baka da lafiya?
To ba Ɗahiru, kai ma ka san fa komai za a yi sai da lafiya. Ni na yarje maka ka je ka yi damben nan.
Ah, saboda ka rena min hankali, ni da na je ne damben mutuwa nai, ko ni kaɗai kake so in dinga shiga haɗari?
Wallahi ba ka da tausayi, ba ka da imani. To ban da abin ka Ɗahiru, kai ne ogani fa, yaron ka ne. Ka san da ka nake riƙe maka.
Oh, haka ma zaka ce? Yanzu da kuɗi aka samu da tuni a nan ƙarfin ka zai tashi kai ta rigima.
Me tsaya, wai dan Allah ma me yasa na biyo ka na shiga wannan masifar ne? Eh?
Kaga, da Allah ka tashi zaune mi magana da Allah. Wannan noke-noken da wannan da abubuwan da ka shirya, dan za a ce shiri ne wannan fim kai. Ka tashi mu yi magana, ka fahimce ni in fahimce ka.
Ya kamata ka samo min basmatis da kaza irin nan kwaleliyar nan. Wallahi Ɗahiru, gaba ɗaya ba na jin daɗi.
An ƙi a samo ma basmatic ɗin da kaza ɗin. A ina nan garin za a samu wata basmatic a nan? Kaga, da Allah tashi mi magana.
Na tashi. Wace magana kake so mu yi da kai?
Barka da zuwa. An kwana lafiya? Ya gida? To madalla. Yanzu kake tafe?
Wallahi.
Kai, sannu da zuwa.
Barka dai.
Saƙon Alhaji ne ko?
Ƙwarai kuwa. Malam Hashimu.
Ina jin ka.
Alhaji ne ya aiko ni. Maganar saƙon nan ya ce idan sun samu da Allah a bayar sai in kai mishi.
Gaskiya ne. To malamin mu ne, do Allah do annabi. Ka je ka ce wa Alhaji ya yi haƙuri. Saƙon nan Da ya samu wallahi kafa da kafa zan taso har gidan zo in kawo masa. To Allah ya yi haƙuri.
Ba komai. Zan faɗa mishi.
Da Allah gaishe shi ka ce da Allah ya daɗa haƙuri.
Eh, za a faɗa mishi.
Daɗa haƙuri da Allah.
Zan faɗa mai.
To madalla, sauka lafiya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bashi bala'i ne. Kullun sai an buga min gida. Kullun sai an buga min gida. An ƙyaye min haƙuri.
Sannu baba.
Razika, ina zaki?
Baba, zan je gidan su Maryam ne.
Lafiya, me ake yi?
Kawai zan je mu gaisa ne.
To kar ki daɗe. Ki maza maza yanzu nan ki dawo gida.
To baba. To baba, ba zan daɗe.
Kullun sai an doka min gida. Kullun sai an buga min gida. Yau ce mafita zan nema ne a garin nan. Kai.
Dauda, ka san me ya ɗaure min kai game da Ladidi?
A'a, ka sake koma gurinta ne?
Eh, na je gidansu. Ai a lokacin da na bar nan gidan, ai can gidan nasu na je.
To me ka gano a gurinta da ka je?
Kwata-kwata iyayenta ba sa kama da ita. Kallo ɗaya kawai za ka yi musu, ka tabbatar ba su suka haife ta ba.
Ah, wai tsaya. Ta yi aka yi kasan haka, ka gansu ne da idonka?
Da na aika ta zo, mahaifinta ya fito, mun yi magana da shi kafin ta fito. Lokacin da ta fito kuwa, muna cikin hirar da ita sai ga mamanta ta fito za ta je unguwa.
Ka tabbatar matar da ta fito ita ce mamanta?
Kwarai ma kuwa, na tambaye ta ta gaya min ta ce iyayenta ne. Kuma ma da na tambaye ta me yasa ba ta kama da su, har sai da ta nuna min ranta ya ɓaci.
To, Dahiru, yanzu me kake so ka gano akan haka?
Dole mu nemo mutumin da ya san sirrin gidan su Ladidi, mu tambaye shi su waye asalin iyayenta.
Wani wa kenan? To ya wa ma za mu tambaya, mu ba mu san kowa ba a wannan garin, mun ba wa'annan 'yan damben ba.
'Yan damben da muke tare da su, su za mu tambaya su gaya mana waye ainihin aminin Malam Musa. Kaga in muka je muka tambaye shi, in Allah ya ɗora mu akan shi, zai gaya mana ko ma menene.
Haka ne, wane ne za mu samu wanda ya san aminin Malam Musa?
Wai ni kam ina mutuniyar ki take?
Wa kenan?
Razika mana.
Ai ni rabona da ita tunda ta haɗu da wannan kawai ta yar birni.
Wace kenan?
Mina mana, waccan wacce ta zo gidan su Ladidi?
To ai na ga Minan mata bar garin nan, duk da haka ba ku haɗuwa?
Duk da ta bar garin nan. Amma ko waya kika ga Razika tana yi, to da Mina take yi. Kin ga ko ganin ta ma yana min wuya. Duk lokacin da na je gidansu kuma sai a ce min bata nan.
Tabbi, to Allah ya sawaƙe.
Wanda da ko baka kashe ba ka hana kwana. Maso jini ya bi ka da ƙoƙo. A radi ko bai ci ko ba zai kai baki. Ka ga farin kunu da koren gaya. Da kalin majina a hauka ka zame ka hau mutum ka zauna daidai.
A'a, da kai yake.
A da kai yake kai. Kai ne za ka yi dambe yau.
To ni na gaya ma da ni nake atini ba na jin daɗi wallahi ba.
A billahi a ko akan gadon asibiti kake za ka buga kawai.
Wallahi na ban ma.
A'a wallahi zai kai.
Ka ga tukutuku mugun ice.
Godiya miki.
Baka ci ba ka kasga tuma da hayaƙi. Garkamuwan dan ƙarfe. Taɓarya kowa haɗe yake. Ya gagari zama.
A'a godiya miki Amadu.
Godiya kake.
Eh. In dama Amadu neman ka miki.
A'a, to gani wani abin za a kawo muku kuma?
A'a, ba mu buƙata a kawo mana komai. Dama
Ka je ka shawarta da kai za a yi.
Allah ya sa ni.
kawai daman tambaya ce.
Allah ya sa na sani.
Gaskiya maganar gaskiya na haɗu da wata yarinya a cikin garin nan. Ka san bayan da Allah baya haɗa bawansa da bawansa.
Haka.
Gaskiya na ganta na ji ta kwanta min.
Wace ce wannan?
Eh, sunanta Ladidi, yar gidan Malam Musa.
Ok, Ladidi na santa. Ƙanwar mu ce. A ƙawayenta, ƙannenmu ƙawayenta ne.
Shi ne dama ka san mutum yana son yarinya yana da kyau ya tuntuɓi iyayenta ya je ya same su. Ka san ta inda aka hau ta nan ake sauka.
Shine nake so in san wane ne ainihin aminin mahaifinta, saboda in je in nemi izini ta wajen inda zan samu damar ikon zuwa wajenta.
To, mahaifinta dai gaskiya Malam Musa ba shi da wani amini a garin nan da ya wuce Malam Hashimu.
Malam Hashimu kuma?
Eh, Malam Hashimu nan bayan layi yake. Gidansu in ka je sai ka tambaya kawai ka ce a nuna ma gidansu Razika.
Razika? Razika fa ka ce?
Eh, Razika mana ita ce babba yarsa.
Ba arziki yake ni kai, ai Razika kunne na je mu, wallahi Razika ce.
Razika dai.
Munafukan yarinyar nan fa.
Al-Yusra. Al-Yusra tushen magani, akwai magani.
Ku zo Al-Yusra.
Ga Islamic medicine uwa.
Ingantattun magani a yau mu ne kan gaba. Ku zo ga waraka, Al-Yusra tushen magani.
Ku zo Al-Yusra.
Ga Islamic medicine uwa.
Ingantattun magani a yau mu ne kan gaba. Ku zo ga waraka, Al-Yusra tushen magani.
Assalamu alaikum. Kamar yadda kuka sani al'ummar duniya, sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal, cibiyar da muke ba da ingantattun magunguna a bisa bincike cikin littattafan addinin Musulunci. Muna kuma research na kimiyya, sannan muna shiga dajijjika domin samo muku ingantattun magunguna a bisa koyarwa ta addinin Islam. Ina masu fama da matsaloli wanda ba san me yake damun su ba, har yanzu muna nan gurin taimakon al'umma inda muka ba su dama su zo mu musu gwaji kyauta da izinin Allah.
Duk sanda zan ganka cikin kazar-kazar, babu wata alamun kasala a jikinka.
To ai dole ka ganni cikin kazar-kazar kuma da kuzari na. Inda na kasance ko da yaushe ina amfani da magungunan Al-Yusra.
Masu fama da matsala ta kasala ko mutuwar jiki za a samu dacewa da izinin Allah.
To dole ne in mallaki wannan maganin.
Wannan shine HIV sachet, shine muke ba masu cuta mai kare garkuwar jiki. Har yanzu cibiyar Al-Yusra tana kan bakarta na wajen karɓar kaso 50 gurin karɓar maganin idan mutum ya rabu da wannan lalurar ya ci ko ragowar a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma da dama, kuma alhamdulillah mun samu nasarori, al'umma mun ga yadda kuke yaba maganinmu.
Juna biyu, shekara 10 babu haihuwa.
Wannan sachet ɗin shi muke ba masu matsala ta haifuwa, sannan yana magance matsala ta ƙwayoyin halitta a samu dacewa da izinin Allah.
Yanzu kin samu, tabbas maganin Alisura ya yi aiki.
Ina masu fama da matsala hepatitis type A ko type B ko type C, masu fama da ciwon koda ko cutar asma.
Kowa yana da ƙwazon da in aka tashi yin jarabawa zai iya cin jarabawa.
Duk wata cutar da ke damunka za ka iya garzayowa cibiyarmu ta Al-Yusra domin karɓar taimakon maganinta da izinin Allah.
Amma kai kana masturbation ko?
Wannan shine masturbation sachet. Duk wani side effect na masturbation yana wanke wannan matsalar da izinin Allah. Kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya ko yawan mantuwa.
Za ku iya garzayawa cibiyar Al-Yusra Islamic Hub don samun ingantattun magunguna na herbal da suka shafi cututtuka daban-daban, ingantattu, nagartattu domin lafiyanku.
Cibiyar Al-Yusra muna aika sakonnin magungunan mu a dukkanin inda mutum yake a faɗin duniya ya isa hannunsa cikin aminci. Za ku samu babban ofishinmu a cikin garin Kano, za ku same mu a cikin garin Kaduna, za ku same mu a Maiduguri, za ku same mu a Sokoto, haka za ku same mu a cikin garin Taraba. A cikin ƙasar Nijar kuma za ku same mu a cikin birnin Maradi da kuma Niamey. Haka zalika a ƙasar Libya za ku same mu a cikin birnin Trablus ko Misrata ko Sabaha. A ƙasar Saudi Arabia za ku same mu a cikin garin Makka. Mutanen Kamaru za ku same mu a cikin Garwa. Mutanen ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. Ƙasar Chadi za ku same mu a cikin birnin N'Djamena. Mutanen ƙasar Cote d'Ivoire da Algeria da Togo za ku iya tuntuɓar mu ta WhatsApp ta wannan lambar.
Assalamu alaikum, sunana Salisu Opera.
Sunana Abdulsalam Sa'id.
Sunana Yasir, wanda kuka fi sani da GMB.
Sunana Muhammad Salim Hassan.
Sunana Ibrahim Said, wanda aka fi sani da Ibrahim S. Gombawa.
Ta ina kuke samun data mai sauƙi da kuke amfani da ita a cikin wayoyin hannunku?
A ina kuke samun recharge card da kuke amfani da shi a wayoyinku?
Ta yaya kuke biyan NEPA bill a gidajenku?
Ina kuke samun scratch card domin duba result ɗin WAEC da kuma NECO?
A ina kuke samun data card da kuke amfani da shi a wayoyinku?
Ina samun data mai sauƙi kuma mai daɗin amfani a application ɗin Spark Data.
Ni ina amfani da manhaja na Spark Data a A wayata ta hannu domin samun recharge card da kuma printing wa jama'a gaba ɗaya.
Ni dai ina amfani da Spark Data domin biyan NEPA kuɗin wuta.
Ni ina amfani da manhajar Spark Data domin duba result ɗin WAEC da kuma NECO.
Ni na amfani da Spark Data domin printing data card da kuma bada sari.
Ka garzaya Play Store ka sauke naka. Sannan ba mu tsaya iya nan ba, da Spark Data zaka iya printing recharge card, za kuma ka iya printing data card. A Spark Data zaka iya printing result kamar NECO, WAEC da sauransu. Za ku iya biyan kuɗin wutar lantarki da Spark Data. A Spark Data akwai referral mai tsoka ta yadda za ku samu application ɗin Spark Data. Da fari za ku je Play Store ku yi searching Spark Data, ku yi installing, sannan kuma ku yi register, sai ku ci gaba da more garaɓasar Spark Data akan wayoyinku na hannu.
Albishirinku al'umma, ga wata muhimmiyar sanarwa. Katafaren kamfanin sai da atamfofi, yadudduka, lace material kala iri daban-daban na 'yan birni 'yan kwalisa, wato Jajumaji Investment.
Sun shirya muku gagarumar garaɓasa irin ta ta farko, ma'ana Ramadan Bonanza. Za ku iya cin kyaututtuka kamar haka, irin su fridge, plasma da cylinder gas da kuma yadiddika da atamfofi da dai sauransu.
Ga mai son shiga tsarin gasar, da farko zai tura 10,000.
Duk wanda ya zo a gaba ta farko, ko ta 100 ko ta 200 ko kuma ta 1,000 ko ta 2,000, tabbas zai ci wannan gasar.
Ga wanda suke a wajen Najeriya kuwa, za a tura musu a duk inda suke a faɗin duniya.
Tambayoyi kawai za a yi a ci wannan garaɓasa kai tsaye.
Gurin za ku shiga ta wannan namba kamar haka: 08036877416.
Ko kuma 08031823886. Wannan lambobin su ne za ku shiga group WhatsApp ku ji ƙarin bayani dalla-dalla.
Ku ji yaushe za a sa kuɗin kuma da yanda gasar za ta kasance. Kar dai ku sake wannan gwaggwaɓar garaɓasa ta wuce ku.
Rayuwa sannu, daina ruwan idanu, ƙarya fure take ba ta ‘ya'ya. Faɗan gwamna, burin ka kai ta burga, su ga da kayan hanga. Ƙarshen alawa gun mai lissafi ta wunsulo a turba. Ɗan gwamna, ɗan gwamna, ɗan gwamna. Rayuwa da lissafi a kanta, abi ta kaddara yadda duk ta rubuta. Biyewa rayuwa ke sa wasu wauta. Ga ɗan gwamna nan haka shi ya biye ta. Sunan sama ya sauya shi, a haka wai na birni ne shi, daga Ɗahiru Diboy ne shi, sunan da shi ya sawa kan shi. Mai ɗan gwamna, abu ɗan gwamna, gwamna, ɗan gwamna, abin burga ba zai wa kai ba. Yadda kowa ke yi har sutura ba zai wa kai ba. Gashi yayi tabulayi zaman kashe wando duba. Shagalinsa yake yi, ɗan gwamna bai wa kansa faɗa ba. So yaya kenan,